Akwai zarge-zarge da yawa na cin hanci da rashawa a kan shi gwamna da iyalansa, wanda bayan wannan da ba sai mun dogon bayani a kai ba, akwai abin da yake mafi damun mutane ta ɓangaren demokuraɗiyya da aka samu, wanda a zaɓen da aka yi na 2019 an samu wasu daga cikin 'yan siyasa sun kutsa, sun fasa akwatunan zaɓe, sun lalata ƙuri'u, wanda ya jawo aka mai da zaɓen ya zama inconclusive, wanda bai kammala ba. Amma sai ga shi waɗannan mutanen da suke wannan aikin, daga baya gwamna ya jawo su, ya ba su manya-manyan mukamai a cikin gwamnatinsa. Wani abu kuma da ya kamata a yi la'akari da shi shine ɓangaren shari'a, wanda ya kamata ya zama ɓangare mai cin zaman kansa, mai cin gashin kansa, amma sai kasance ɓangaren zartaswa na gwamna yana umartarsa, yana keta haddin da ya kamata a ce akwai a tsakaninsu. A cikin faifan bidiyo wanda ya yawo, mutane da yawa sun gan shi, akan al'amarin Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara, kwana ɗaya bayan an gabatar da shi a gaban shari'a, Gwamna Ganduje ya fito yana cewa a gaban jama'a da Malam Abdul Jabbar yana hannunsu, a hannun 'yan sanda, amma sai muka ce a'a, a kai shi kurkuku. Wannan ya nuna cewa shi gwamna da yake ɓangaren zartaswa yana ba da umarni kai tsaye akan abin da ya shafi ɓangaren shari'a ga mutumin da ba a tabbatar da laifi a kansa ba, kuma yana ci gaba da gurfana a gaban alkali. Akwai kuma wani abin da za a yi la'akari da shi bugu da ƙari, wanda ya shafi faifai na dala wanda ya yawo a cikin jama'a dangane da shi Gwamna Ganduje. A wannan faifai na dala, Gwamna Ganduje ya kai karar editan jaridar Daily Nigerian, wato Jafar Jafar, a inda a ƙarshe kuma ya yanke hukuncin ya janye daga wannan ƙarar da ya kai. Sakamakon haka, kotu ta umarce sa ya biya tarar naira 800,000 ga shi Jafar Jafar, wanda kuma Ganduje ya sa kafa ya fitali da wannan umarni da kotu ta bayar, kamar yadda shi Jafar Jafar ya bayyana jim kaɗan bayan umarnin da kotu ta bayar. Abin da ya fi wannan zama abin damuwa a demokuraɗiyyance shine jawabin da Gwamna Ganduje a yayin ziyararsa ta Sallah Babba da ta wuce zuwa wajen Sheikh Garibullah Nasiru Kabara, a yayin da yake tattauna matsalar Sada Abdul Jabbar, yake faɗa kamar haka: "Wannan yaƙi namu ne baki ɗaya." Wato gwamna ya ɗauki wani ɓangare da yake shirya taimaka mawa akan wani ɓangare, kuma ya kira abin yaƙi, wanda a daidai lokacin al'amari ne wanda yake a gaban shari'a. Sakamakon duk ire-iren waɗannan abubuwan na rashin girmama doka da shari'a da kuma zarge-zarge na cin hanci da kuma maguɗi a wajen zaɓe da sauransu, wannan ƙungiyoyi sun kasance suna tattaunawa, suna tuntuɓa ta ƙud da ƙud a tsakaninsu da zaure mai kula da 'yanci na 'yan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya. A lokaci guda kuma suna aiki tare da manya-manyan ƙasashen duniya wanda suke bin tafarkin demokuraɗiyya, irin su ƙasa Amurka, Ingila, Faransa, Jamus, Switzerland da Australia da wasu ƙasashe, akan cewa lallai a ɗauki wasu matakai na ƙasa da ƙasa akan wannan abin da ke faruwa domin ganin cewa demokuraɗiyya ba ta rugurguje ba. Matakan sun haɗa da taƙaita mu'amala ta kuɗaɗe da kuma rufe asusu na ajiya na manya-manyan 'yan siyasa da ake zargi da hannu a cikin ire-iren wa'annan ayyuka, tare da kuma hana su biza ta fita wa'annan ƙasashen kowane lokaci daga yanzu. Sannan a ƙarshe muna yin kira ga jama'ar Najeriya baki ɗaya da su goyi bayan kiraye-kiraye na ƙungiyoyinmu na masu zaman kansu akan cewa lalle a ɗauki matakai na ganin cewa manya-manyan 'yan siyasa ba su samu damar fita daga ƙasar Najeriya ba wata 3 kafin zaɓe da kuma wata 3 bayan zaɓe.